Wannan kiran sallah kenan a wani masallaci da ya fi kowanne girma a ƙasar Ghana. Masallacin Kanda na ɗaya daga cikin manyan masallatai da ake da su a yammacin Afirka, kuma mafi girma a ƙasar ta Ghana. Masallacin na ɗauke da makaranta da gidajen limamai da ɗakin karatu wato library, filin wasa, asibiti da banɗakuna da sauransu. Imam Ali Guven shine limamin da ke kula da masallacin a yau da kullum, amma babban limamin Ghana shine babban limamin na masallacin, Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Imam Ali Guven ya yi mana ƙarin haske amma a harshen Turkiyya, inda jami'in hulɗa da jama'a na masallacin ya mana fassara a harshen Hausa.
Burada görmüş olduğunuz
Ambatan sunan shi Muhammad Ali Guven. An kawo shi ƙasan Ghana ya yi hidima ma masallacin, sai sa nan ga shi ne limamin da yake ba da hamsin salawat. Bayan haka nan kuma ya ce wanga masallaci dai babba ne, kaman in ka je ƙasan Turkiya lokacin Usmaniya.
Farklı farklı burası kürsü.
Muhammad Awal shine jami'in hulɗa da jama'a na masallacin, ya yi mana ƙarin haske dangane da abin da masallacin ya ƙunsa.
Muna da offices wanda muke kiran shi administration block, da kuma ofisin shi shugaban limaman ƙasa, Dr. Usman Nur Sharubutu. Cikin ofisin shi nan kuma akwai conference hall, akwai kuma clinic na mata da yara. Bayan haka nan kuma akwai school na maza matasa, senior high school da ake kiran shi Tony Clay International School. Sannan yadda suka yi masallacin nan, sun yi shi design ko ina ka duba, in kana nan ga idon ka bai gajiyawa. Kana nan ya iya ka iya kana cikin masallacin har marance. In ka duba nan kaga kala daban, da ka juya ka duba can kaga kala daban. Muna da kubba, babban kubba, sannan muna da ƙanana, akwai kuma wanda suka yi kaman cokali.
Menene kubba?
Kubba shi abu kukurwa da kike ganin na,
Shi wannan taswira haka kwalliyan da aka yi.
A'a, shi kwandon da kike ganin shi a sama can. Akwai ƙananan shi, akwai wanda suka yi kaman cokali haka. Amma shi babban kubban nan da kanshi daga ƙasa zuwa kubban na 35 meters ne.
35 meters.
35 meters. Sannan in kika duba gefen masallatayyan nan akwai kuma minara dogaye, su kuma about 65 meters from ƙasa zuwa sama. Bayan haka nan designing da suka zo suka yi duka da hannu suka yi shine wannan zane duka da kika gani, hajiya, da hannu aka yi a idanun.
Wannan zanen da aka da hannu aka zana shi. Muhammad Awal ya ce ko a ƙasar Turkiyya suna da makamanciyar wannan masallaci a ƙasar tasu wanda ake ce masa Blue Mosque, sannan shine masallaci mafi girma a ƙasar ta Ghana. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Accra a Ghana.